Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Zuciya Rima kashi na 49. Bismillahirrahmanirrahim. Kafin su mai su fito toilet, dangi sun gama samun labarin haihuwar. Wanda sai Fulayi na gidan Abi sai kawai ya sake kwaso su momi, duk suka taho cike da farin ciki. Nafisat, Sana'i tare da Hafsat su ma ba a bar su a baya ba. Kowace ki ta ɗauko ta nufo gidan cikin ƙaruwa. A hankali ta fito bayan Dr. Nina na biye da ita tana yi mata tsaye tafiya raki. Duk da tafi kowa sanin jarumtarta. Sai ya ɗaga ta ya sauke tsakiyar bed. Ya kama fuskanta zai haɗe bakinsu, ta riƙe hannunsa tana cewa, ba kuma kaɗai ba ne zuciyata. Gungume ke bugun numfashi suna gawaye da juna. Zuwa can ya sake ta ya tsira mata ido ba ko kiftawa. Ta tura baki ya saki murmushi mai sauti. Ya je yana kallon su Dr. Laila ya ce, mai zan bata as a gift? Kada ka yi mata kishiya ko a mafarki ne. Laila ta ambata cikin tsare fuska. Ya jinjina kai ya kalli Dr. Nira yana jiran na bakinta sai ta ce, akalan tafiyar ruhinka ya zama bayan tsoron Allah da ƙaunar manzon Allah. To na gaba ita ce, shi kenan sai ka iya kin mata abokiyar zama. Tun da Dr. Laila ta gama tsorata mata da lamarin kishiya, yayin da ni kuma nake faɗin alkhairinta a duk inda na zauna, saboda tawa ba irin na kowa ba ce. Tabbas haka ne. To a muƙamin gaisuwan ban girma zuwa wurin Gimbiya Ummul Bait. Labarin hatsabibin tsibiri kenan, mai buƙata an kammala shi a cikin farashi mai sauƙi. Insha Allah za ta ji yallaɓai. Dr. Nira ta ambata cikin murmushi. Dr. Laila, auna da Rima na zobe ne, ba saki ba yaji, kishiya har abada. Daka ita ce uwar ‘ya'yana a duniya kuma mata ta kiyama da yadda mai busa numfashi. Tafi suka sanya tare da jinjina. Rima ta kulle fuska cike da jin kunya. Godiya take yallaɓai, Allah ya bar ƙauna. Suka ambata a tare. Amsawa yi da amin yana matse yatsun hannunta. Ya rasa inda zai saka ta saboda farin ciki. Kafin su Ummi su iso, su da Talila sun gyara komai, sun turare ɗakin da falo. Suna isowa suka yi musu sallama suka fice. Mami ta baya tana cewa, "Doctors, ku bani detail ɗinku kuma ba na son musu. Don ba biyan ku zan yi ba, isani ne ga ma'abota karamci." Dr. Nira ce ta rubuta mata suka tafi suna yaba wa kirkinta. Iyaye Borima ta same shi. Kowa mamakin yadda ta iya haihuwa ita ɗaya yake yi. Ta ga gata iya gata har ta rasa gane wanda ya fi bata kulawa tsakanin zaratan iyayen nata. Wato mami, ummi da momi. Saboda kowace yi take kamar za ta maida ta ciki. Suna kulewa a bedroom ɗinta Nafisa ta ce, "Haihuwarki ba wahala ke kam sista. Allah ya ba mu irinsu a gaba." Amin dai ‘yar uwa, gashi nan ta yi min baki, wata 4 da yi min CS na sake kwashewa, na rasa duk a tsorace nake, saboda haihuwa garinta da nisa. Masha Allah Sista Hafsat, muna taya ki murna, insha Allah da kanki zaki haihu. Allah ya amince yayi sanaya. Suka ambata a tare. Rima ta sauke numfashi ta ce, gani kuke da sauƙi, wallahi na sha wuya, domin hakuka nai ina hango mutuwa na. Na kasa iya sarrafa wayata balle na kira yaya ko wani cikin ku. Har sai da na sauka sannan na son kiran Dr. Laila sama da kowa, saboda ina son bawa kowa mamaki. Kin kuwa ba da, amma ki gode wa Allah ƙanwata, domin ya zo miki da sauƙi. Haka ne, Allah alhamdulillah. Very good mata Abdulbasit. Kulle baki ta yi sanan ta ce, kai yayi sanaya, ba ku ɗan saka ya sunan bawan Allah tunda kin kiransa da yaya? Au, surukin nawa ne zan kira da yaya? Ina laifin ki ce na manta ban kira shi da buroda ba. O haka zan ce na manta. Kunnen ta ja ta ƙwalla ihu. Mami ta shigo suka yi tsit har da Rima suna muzurai. Murmushi ta yi tare da juyawa suka haɗa idanu. Suka kwashe da dariya. Cike da nishaɗi. Kwananta 3 a gidanta, Mami ta ɗauke ta ta dawo da ita sashinta. Abdulbasu da ransa bai so ba, amma tuno rigimarsa na baya. Mami sai ya kame bakinsa ya gum. Sai dai da sassafe yana sashi inda za ta bar shi a falo. Har sai Rima ta gama shiryawa ta zauna cin abinci. Sannan za ta ba shi damar shigowa cikin ɗakin da aka ware mata. Shi ma mintoci 30 kawai take barin su yi. Za ta zo ta kora sa. Da dare da take barin su yi awa 2 zuwa 3, wanda da kansa yake yi musu sallama. A haka har ranar suna ya zagayo. Ya rawaita sunan mahaifin Sulima Habib, suka yi masa alkunya da Ra'is shugaba.
Jama'a sun ci sun sha sun yi hamdala. An raba musu kyautar turamin zannuwa masu kyau da kula mai ɗauke da kayan maƙulashe. Mubina ta halarci taron sunan inda take keɓe da Sanayi sanar da ita matsalarta da ta kasa sabawa duk da ta haihu. Sai ta kai ta wurin mami, inda ita kuma ta gano ƙarancin ni'ima da ke damunta. Bisa ga yadda ta bata labari, saboda shi ma dakta na ƙorafin jin ciwon idan suna tarayya. Ta ko bata kayan da zai taimake ta ta hanyar alƙawari ya aiko mata da su lokaci bayan lokaci. Ta yi ta murna tun kafin ta wuce gida ta soma bankawa cikinta. Gani haka sai mami ta haɗa mata na nama da na furut. Aka Mubina ta soma ganin aiki domin da yammaci sai da ta ziyarci toilet ta wanke jikinta. Tana mamakin lamarin domin kusa da za ta yi aure bata ji komai ba, dan ba wanda ya damu da bata wani kayan gyara. Washe garin suna Abdulbasit ya samu Rima ɗakinta. Ta fito wankan yamma. Bata ji takunsa ba sai hannunsa da ta ji saukansa a bayanta. Ta sauke ajiyar zuciya tare da juyawa suka fuskanci juna. Ta lumshe ido cike da wani salo ta ce, "Zuciyata, sannu da hidima. Muna godiya da baki ba zai iya ambata ba. Wannan kalan kyautuka da sun wadace mu rayuwar duniya har mu yi amfani da shi wurin wadata lahiranmu ta hanyar faranta ran mabukata. Wallahi na rikice da mami ke ɗan ƙaramin takardun da wanda na kai banki da ka tabbatar da mallaka min wasu a matsayin gift ɗin aure. To ni kuwa mai son yi maka na saka maka da wannan so da ƙauna da kake kan nuna min." Kallon bakinta kawai yake yana jin shauƙin shinsa. Ta rasa yadda kai tare da ɗora hannayenta a saman shoulder ɗinsa. Ta ci gaba da cewa, "Mall, school, manyan filaye har biyu, and kafani, din na da boy Ra'is, haƙiƙa ƙaunarmu da juna ba mai misaltuwa ba ne. Allah ya biya ka da kairan, ya hana ka bakin cikin rayuwa, ya sa ka gama da mahaifanmu lafiya, ya kuma baka gidan aljanna maɗaukakiya. Amin, tare da ke zumata." Bari ta da ido, ya jefa ta a ƙirjinsa yana sarƙe ƙafafuwansu wuri ɗaya. Ya so ba ta sumba yana shaƙar ƙanshin shower gel ɗin da ta yi amfani da shi. Cikin mintoci ya rikita wa mami ɗiya, ta soma sauke numfashi da sauri da sauri. Gani yana shirin aikata mai baki ɗaya ba tare da tunanin halin da take ciki ba. Yasa ta ture sa ta koma bayan shi ta rungume shi, jikinta na ɗan rawa. Shi ma haka jikin nasa rawa yake yi. Sai da suka samu nutsuwa sannan ya juyo da ita. Yana son saka idanuwansa a nata, amma ta hana shi. Sai ya saki murmushi mai sauti yana murza waist ɗinta. Zabura ta yi, ta sake shi, ta sake shi ta koma bakin gado ta zauna. Ta ɗago tana kallon sa a cikin maryareta. Sai dai kafin ta yi magana ya riga ta da cewa, "Kusan sati 2 fa ban ji ɗumin jikinki ba na musamman. Da haka yau duk halin da ake ciki ki so sashi na. Na yi miki alƙawarin dawowa lafiya ba tare da na ɓata wankan da mami ke a ambatan kada na ɓata shi ba, saboda na san ba tsarki kika samu ba." Limshe idanuwa ta ce, "Zuciyata, shin ta yaya zan fice ba tare da mami ta ganni ba? Miya ban sani ba, abu ɗaya ɗaya na sani shine ina son jin ɗuminki na musamman. Ka gane yaya, ka bari mai tsarki, Allah zan baka mamaki. Ko da a saman gadon nan ne, tunda namu ne ba na kowa ba." Da gaske? Eh, alƙawari kaya ne babba. Ok, tashi na taya ki shiryawa. No, na yafe. Jeje lips ya yi tare da miƙa hannu ya sauke towel ɗin da ta ɗaura zuwa cibiyarta. Za ta maida sama ya tsare gira. Sai ta kauda fuska tana cewa, "Yanzu ba ka da rabo, duka na babana ne boy Ra'is." Sautin hannunsa a kansu ya sa ta saki ƙara. Ya ga hannu ya kulle mata baki yana ci gaba da wasa da harshensa a nipple ɗinta ba tare da ya zuƙo ba. Yanayinta ne ya soma canza sai ta riƙo wayarsa tana cije lips. Maida mata da towel ɗin yayi yadda yake tare da miƙewa ya nufi ƙofar fita ba tare da ya ji ba ya sake cewa, "Sleep tight, alfahari na." Ƙofar da ya fita tsarawa ido tana jin wani feeling na taso mata. Ga wani tsoro na kama ta na alƙawarin da ta yi masa. A hankali ta miƙe ta koma cikin toilet. Ta shiga ruwan zafi tana lumshe idanu. Zuwa can ta buɗe baki a hankali ta ce, "Haƙiƙa zuciyata. Ka san kan mugunta, amma ka rubuta zan rama ne." Tukawa ista soma juyowa ƙasa-ƙasa. Ya sa ta yi hanzarin fitowa daga ruwan ta canza tawul. Ta riƙo wani tana goge su mata. Kallon tsanaki mami ke binta da shi. Ta ci kunya ya kama ta, ta kau da fuska gefe. Yaron ta miƙa mata. Sai da ya kama nono sannan ta ce, "Hakin samu tsarki ne ban lura ba?"
Kai ta girgiza ba tare da ta fita kalma ba. Ki zama kurma ne? A'a fa mami, wurin wanka ne. Ruwa ya taɓa min suma. Oho miki dai, idan kin biya wa mijinki kun cuci bawan Allah ba ruwana. Saboda a wannan gaɓar kina yin sakaci za ki fito 40 da ciki. Zaro idanuwa ta yi, cikinta ya ɗauki rawa. Jinjina mata kai mami ta cike da samun nasarar dasa mata tsoro da ta yi. Daga haka ta fice. Rima ta tsara Bibi ido, sai ta soma share hawaye cikin cewa, ba zan taɓa yin wannan sakacin ba yaro na, sai ka samu shekaru zan yi maka ƙanwa. Na haɗe kanku kamar yadda ina da baba suka yi wasu ummi har suka zame mana ababen alfahari. Tun daga lokacin ta soma yi wa Abdulbasit fuska tare da rashin sake masa jiki ko a fuska. Bai nuna ba duk da yana cutuwa, sai ma yi da yi bai fahimci ina ta dosa ba. Haka bayan wasu kwanaki ya fahimci ta soma sallah, amma tana ɓoye masa gudun cika alƙawarin da ta ɗauka. Shi sa ranar ta cika sati 4 da kwana 3, wato kwanaki 31. Ko masa ta cafko kifi inda ya kwanta ciwon ƙarya. Mami ta haɗa masa abinci ta bata umarni ta ɗauka ta kai masa fat ɗinsa. Tana ajiyewa ya mai da ƙofar ya murzake. Ya zare ta ɗago a tsorace tana kallon sa. Ya tsara gidan sama da ƙasa. Sai ta langaɓe kai wai ko zai ji tausayinta. Sai ya yi kamar bai gani ba. Ita ko ya zauna a saman ledar cin abincin. Ya soma zubawa da kansa. Tana kallon sa ya kammala ci yayi nak. Ya miƙe yana sakin miƙa. Ta dube shi cikin rawar murya ta ce, "Damun lafiya kalau, Abi Aris." Eh, wai na yi wasa ne domin ki zo ki sauke nauyin da kika ɗauka na alƙawari. Kawai da fuska ta cike da rashin mafita. Can ya ɗaga ta ganin tana ɓata masa lokaci. Cikin abin da bai wuce mintoci 5 ba, Rima ta saki layi ta ba da kai buri ya hau. Da zafin da take ji ta jure, saboda ba ta son ta yi kuka, mami ta gane abin da suka yi. Ta canza hasken idanuwanta. Shi kuwa sarai ya gano nufinta, sai soma yi da ƙarfi. Aikan ta fashe da kukan da ba ta son yi tana cewa, ba haka muka yi da kai ba Abi Ra'is. Don Allah ka rufa min asiri, don har yanzu mami na zuwa duba wankan. Kada ta gane na shiga uku. Da biya yake yi mata komai, saboda haushin yadda ta bari mami na yi masa wasa da lafiya. Alhalin ta fi kowa sanin juriya yake yi. Gani idan ta bari zai ɓaro mata aiki. Sai ta soma roƙonsa tare da yi masa alƙawarin zuwa duk bayan kwana ɗaya, har zuwa sanda za ta koma ɗakinta. Dama shi ma ya gaji domin duk nauyin da marasa ta yi ya juye mata. Sai zare jikinsa yana furta mata kalaman albarka. Da sauri ta so tashi sai ta koma kwance ba shiri tana sakin ƙara. Ya kalle ta ta ja hanci tare da goge fuska. Ya buɗe ƙafar yana sai ya miƙe nufi hanyar toilet yana cewa, minti 2 kacal zan haɗa miki ruwan zafi da gyara kadara ta mai tarin daraja. Amma ba komai fa, kawai sabis ya samu mai inganci shi yasa ya jin zafin. Bata motsa ba har ya shige. Tana jin ya buɗe ta, ta daure ta sauko. Tana kallon yadda zanin gadon ya ɓaci da ƙazanta. Sai ta yamutsa fuska ta soma takawa a hankali. Ta mai da kayanta. Yadda ta shigo ta ɗauki ki da ya ɗora a saman miro ta fice da sauri. Jin an soma kiran sallah. Cike da fatan kada ta haɗu da kowa. Aikam cikin sa'a ta shige ɗakinta ba wanda ya ganta. Saboda duk sun tafi yin sallah. Da toilet ta shige ta hora kanta. Tana jinjina ƙwarewa Abdulbasit wurin sanya ta sakin layi. Sai murmushi ya kubce mata ta alƙawarin gaibin da ta yi masa. Ai ka sake ganin Karimatu a sashinka kai ne aka yi. Shi ya bani hayyaci na. Ya mutsa fuska. Sai da ta fito, mami ta samu tana jijjiga boy Ra'is. Gabanta ne ya faɗi, ta taho da sauri ta amshe sa, ta saka masa nono. Ya kama yana sauke ajiyar zuciya, alamun ya ci kuka ya more. Rufe ƙofar mami ya sa ta ɗago ta tsira ƙofar ido cike da tunani kala-kala. Ba dai mami ta fahimci komai ba. Ta farta gabanta na faɗuwa. Shafa cikakken sumanta da ke buɗe ta yi. Sai ta dafe goshi tana jin rashin daɗi a ranta. Wallahi Abi Aris ka gama da ni. Yanzu da wani ido son kalli mami? Da idon rashin kunya mana, tunda ba kiya jin magana. To ki shirya gobe da safe saka kaki gidanki. Ya ƙara sa miki wankan tunda gyaran ne ba kiya so. Aikin hutar da ni. Da sauri ta kalli mami da ta sake shigowa riƙe da tire, wanda ba ko tambaya abincin daren ta ne. Afuwan mami na, don Allah kada ki mai da ni ban gama warkewa ba. Da gaske baki warke ba dauta? Sai kan ta yi mata tambaya yasa ta fashe da kukan da take cin ranta. Ganin ran mami a ɓace. Kin ga, ba na son kukan gulma. Ki yi min shiru ko ranki ya ɓaci matuƙa.
Tsittai tana share hawaye. Kwantar da shi ki saka kaya, ba na son kina zama ba suturan kirki. Sai da ta shirya har da saka rigar sanyi, sannan mami ta tura mata abincin tana cewa, cinye ki shanye roman zuman yanzu. Ba musu ta soma cin tuwon alkama, miyar ganye. Sannan ta ɗora da farfesun naman saniya wanda ya yi lukuf. Yadda mami ta ce hakan ta aikata. Sannan ta kora da ruwa ta yi hamdala. Ta sauke kallonta kan mami da ke kallonta ba yabo ba fallasa. I'm sorry my mami. Ki fita idanuna data. Shin na isa haramta halan ne? Kawai da ina jiye miki yawon 40 da ciki ne ga yaron ki jariri. Don Allah mami ki daina faɗar haka. Bata sake magana ba, ta haɗa kayan ta fice. Sai da ta samu kusan awa ɗaya zaune tana nazarin hanyar da za ta bi ta kubcewa sake faɗawa ko ma'abba dan ta kulle. Sai ta ji ta a rufe, wato an kulle ta waje. Murmushi ne ya kubce mata tana yaba wa mami saboda har cikin ranta take tsoron shigowarsa a wannan daren. Washe gari tana saman sallaya, mami ta buɗe ta shigo ɗauke da ruwan wankan jariri. Shafa addu'a ta yi ta isa ta gaisar da ita ta amsa cikin sakin fuska. Zuwa can ta ce, tashi ki zai ki wanka a bayina, ruwan na can. Daga yau can za ki riƙa kwana ko kya samu koma gidanki da marmari. Runtse idanuwa ta yi tana jin matsanancin kunya. Tun daga ranar fa Abdulbasit ya rasa gane kan mami, saboda da ya shigo za ta dawo ɗakin ta zauna har sai ya fita. Da dare kuwa ko samun ganin Rima baya yi, saboda tana can bedroom ɗin mami cikin ɗumin da aka ƙara wadata ɗakin da shi. A waya kawai ke baje wa Rima ƙorafi, inda za ta yi tararrashin sa har ya sako su raba dare suna hira. Wanda mami ba ta taɓa kula da wannan gefen ba, sai ma nunawa da ta yi tamkar ba ta sani ba, saboda ba ta shigowa ɗakin sai dare ya tsala. Abi kuwa bai hana ta ba saboda ta ce ta yafe girkinta har sai ɗiyanta ta koma gidanta. Sai da take sanar da shi dariya kawai ya yi mata. Yana jinjina rigimarta har ya kasa haƙuri ya ce, yanzu mutum da iyalinsa sai a hana shi ganin su sai sun da aka ga dama? Anya sai kin yi wa yaran nan adalci kuwa? Ba ruwanka yallaɓai. Ni na san dalilina. Wato martabar ɗiyata nake kulawa da shi yadda ba kishiyoyi ba, ko da ƙwarori ne za ta iya karawa da kuma sha gabansu. Na san yanzu ka gane karatun. Yan dariya kawai yana cewa, za ki taɓa canza ba Zainabin inna. Limshe idanuwa ta tana tunosar da marigayiya inna ki ambata mata hakan don ta rikice da faɗin da ba ta da gaskiya ko mai silabi ko da na silabiya. Sai da Rima ta samu kwana 41, mami ta shirya musu tafiya ziyara ba tare da ta taɓi Abdulbasit ba. Haka ta hana Rima sanar da shi. Garin Gombe suka soma zuwa inda suka samu kwanaki 4, sannan suka dawo Bauchi. A nan kwana 8 suka yi, sai suka yada zango a Kaduna, inda ranar da suka cika kwana 2, ranar za su bi jirgin yamma zuwa Abuja. Bayan sallah azhar, Gwaggo mai riƙon kakan su Rima ta roƙi mami da ta je ta duba jikin momin su Hafsat. Bata musa ba suka tafi, sai da sun dawo da kuka ne dukkansu, saboda yadda ta koma. Duk cikar zatin nan babu shi, sai uban rama da haƙora waje, idanu kamar girgije. Gaba ɗaya halittanta ya sauya na ban mamaki. Yadda sai wanda ya mata farin sani zai gane ta. Har zuwa lokacin ba abin da take sai ƙirƙirar dariya da ƙarin dalilin wanda a da ba ta yin sa. ‘Yan aiki ke kula da ita domin ‘ya'yanta sun yi nisa, kuma kamar an cire musu rai da ita, ba mai zuwa duba ta akai-akai sai wanda ta cutar, wato Abba tare da Ummi. Sai kuwa Hafsat da ita ma takan ɗauki lokaci bata zo ba. Umaima kuwa ƙiri-ƙiri ta guje ta. Idan Hafsat ta matsa da magana ta zo, sai ta ce ba ta da lafiya, ko mijinta ya hana ta. Alhalin ƙarya ne kawai, ba ta son ganin momi ne. Sai dai alhamdulillah ta gyara halinta. Tana zaune lafiya da kowa. Biyayya take yi wa mijinta kamar me. Faisal da Fahad kuwa matayensu sun ɗauke musu hankali. Kwatankwacin abin da ta yi wa Abba alƙali ya manta da lamarin kowa sai nata. Ta ɗaya shine Allah ya saukar akan ‘ya'yanta suka watsar da lamarinta. Ummi ce ke kan nusar da su illar hakan, amma sai sun yi kamar sun ɗauka sai a koma gidan jiya. Abba dai bai taɓa saka musu baki ba, saboda ya yi imani haƙƙinsu ke fita. Lokuta da dama so yake ta warke ta dawo hankalinta, ta ga ikon Allah gani idanta. To masu sauraro, bar mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba, kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
Masu sauraro, Assalamu.